A cikin wannan bidiyo za ku ji zazzafin martani daga bakin babban malami Sheikh Bashir Abdulhamid zuwa ga Makari, wato Prof Makari na Abuja. Matashin malamin ya yi zazzafin martani cike da hikima tare da ilimi da bayani daki-daki a cikin wannan bidiyo. Ya kai dan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel mai albarka na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Muna roƙonku da ku danna mana like, ku danna mana like akan wannan bidiyo. Za ku saurari cikakken martanin daga bakin Sheikh Bashir Abdulhamid, sannan za mu saka muku tufka da warwara da shi Makarin yayi a wajaje daban-daban, har wajaje guda biyu, da izinin Allah, insha Allah. Za ku fara sauraron maganganu na Prof Makari, sannan tukuna za mu saka muku martani da wannan matashi ya yi wa wannan malama.
Inda ya ta'addanci ne, jahilci ne, jahilci ne, zagin sahabbai ne, kabira ne, fasikanci ne, ko ma ka kira shi zindiƙanci. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na jahilci na kare janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda nace, da'awa ce ta jahilci. Zan ba da misali da shi, ba zan ba da misali da kai da mahaifinka ko ni da mahaifina ba, da shi, don yana da 'ya'ya. Ka kaddara sai ka gan shi ko na gan shi a wani waje wanda wajen shan mashayan giya ne, amma ban san me ya kai shi ba. Kila ya je wajen wani mutum ne karɓan biyan bashinsa, kila ya je a wa'azi ne, kila Allah kaɗai san me ya kai shi. Sai na zo na ce ma ɗansa, na ga babanka a wajen mashaya kaza. Sai ya ce, a a a a, wannan tsinanne azzalumi ya ce ma babana ɗan iska, shege, mashayi. Ku yi haƙuri da kalmomin, ba su da daɗi, amma misali ne bayan da zan yi. Da Allah, waye zagi baban? Waye zagi baban? Amma ba za a yi mashi hukuncin zagi ba saboda tudra'ul hududu bi shubuhat. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi niyyarsa wai karewa ne, amma a bisa jahilci. Ina fatan mun fahimta. To shigen fa irin abin da yake yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda jahilci. Don haka wannan fitina ce, kuma wallahi wallahi idan kana da yanda za ka yi karkaji, to shine salama ga addininka. Yanda matasa yanzu ka mai da wannan kamar wani yayi da al'umma ana sharing, da an ji irin wannan maganganun ana yaɗawa, to wallahi ana yaɗa na ƙa'idu ural iman, ana yaɗa wato abubuwan da suke warware ƙullin imani a cikin zuciya ne. Na faɗa wa mutane da dama, wallahi azim, da za a bani zaɓi tsakanin kurumcewa da jin irin wannan maganan, ba na buƙatan shawara, zan zaɓi kurumcewa. Ba na buƙatan shawara. Kai wallahi ko da mutuwa ce, na zaɓi na bar duniya kafin na ji, na bari lafiya. Domin mukaddirat ne na imani, balle abu ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka don Allah mu kare kanmu, mu kiyaye kanmu daga fadawa cikin wannan. Waɗanda Allah ya ƙayyada su domin difa'i ga addinin musulunci daga irin waɗannan ta'addanci, da difa'i ga addinin musulunci daga mustashriqun da malahida masu irin waɗannan maganganun, mu yi masu addu'an Allah ya ƙarfafi imaninsu, ya ƙarfafi zukatansu, ya ba su ikon tamkini, kada wannan ya tasiri a imaninsu. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, akwai wani babban malami da ake ce Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi.
An ambace shi sai irin yi magana mara kyau irin na tajrihi na jar a cikinsa, irin kai wannan ba abin a kula shi bane. Sai suka ce a'a, malami kaman wane wane kake ma irin wannan? Sai ya ce a ba yana raddi ga masu ɓatanci ga addinin musulunci ba, masu ɓatanci ga Allah da addinin musulunci ba, malahida da falasifa. Aka ce eh, yana raddi sosai, yana raddi, yana kare musulunci akan waɗannan mutanen. Sai ce to ai dan wannan ne na ce ni ba ruwana da shi, kar a saurare shi. Ci saboda mene? Ya ce ba sai ya rubuta maganan da suka faɗa sannan ya biyo da raddi ba? Suka ce eh haka ne. Ce to min zaka wannan rubuta maganan da suka faɗa ɗin da yake yi, ya bar hannunsa ya rubuta, ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya sa hannun wani ma ya gani. Hasbunallah. Allah ya kare mana imaninmu. A qala malikun la yahillu.
To sai ku gyara zaman ku ku saurari martani daga bakin Sheikh Bashir Abdulhamid.
More ko Abdul Jabbar, to maganar sa koma bayan maganar da malaman Kano za su yi. Ba wani mutum da yana zaune a Abuja bai taɓa jin karatun wannan mutumin ba, bai taɓa zama da shi ba, bai taɓa karanta littattafansa ba, amma kawai ya zo ya katsalandan, ya zo ya yanke hukuncin da ya yi shi ne bisa jahilci, ya ce wai Abdul Jabbar wai jahilci ne ya sanya shi yi waɗannan abubuwa, amma ba wani fasa zagin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk girman mutum, ba profesa ba ko menene shi, idan ya faɗi wannan magana kuskure. Domin ko kai da kace ba ka taɓa jin abinsa na minti 3 ba, ba ka taɓa saurarensa ba, to bai kamata a ce ka zo ka yi magana a wannan babun ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ba ka da ilimi, jahili ne kai akan wannan magana, bai kamata ka sa baki ba. Baka karanta ba, baka saurare shi ba, bai kamata kai katsalandan a cikin wannan zancen ba. Yadda a da can da ya surfa wa annabi irin rashin mutuncin da kafirai ma ba su yi ba a wannan ƙasar, kai shiru, to yanzu ma kamata ya ka ja bakin ka kai shiru. Amma kawai ka tsomo baki rana tsaka, wani abun kuskure ne, kuma al'umma musulmi ba za su ƙyale ka akan wannan ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga kuma abin da Professor Makari ya faɗa a can shekarun baya, ba mu sani ba ko ya manta ne, ko kuma a'a son zuciya ne, ko kuma zalla ce ta shaiɗan ya ɗauke shi.
To bari ga muku gaskiya, idan ku rundunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da gaske, to ku haukace cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku jira wata doka. Da an taɓa sai janabin sayyidina Rasulullahi fit kota, in an je daga baya a daidaita, bayan kun gama da mutum, bayan kun gama da mutum, kar ku ƙara barin wanda zai taɓa janabin manzon Allah, janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ya kwana lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Kar ku ƙara. Duk wanda ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya a daidaita. Wannan shi ne kawai. Babu wani ba wani mataki. Sayyidina Khalid ibn al-Walid, kuna mataki. Sayyidina Khalid ibn al-Walid kuna karantawa, an ce mun kuna karantawa ne kawai don ku gani ku kalla. Magana mutum ya yi shubuha cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya zo wajen sayyidina Rasulullah ya ce me hukuncin wannan mutumin ba. Dauke kan mutumin yayi, Allah ba shi a lahira a yi shari'a. In ba da shari'a wato tsakanin shi da wannan. Sura kan uwa ba lamarin wasa bane, wajen da ba a zuwa